Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 39. A hankali ya ci gaba da kallon su, idanun shi suka fada cikin na umminsa, wacce gaba ɗaya ta zamo kalar tausayi. Wasu abubuwa yake hangowa daga cikin idanun ummin nasa masu kama da lallashi da ban haƙuri, wanda suke nuna masa a buƙace take da sanya aikata abin da aka ce masa yayi. A hankali ya mai da idanun shi ƙasa tare da sauke ajiyar zuciya, muryarsa can ƙasa ƙasa ya ce, "Na maida ta." Inna ta ja tsaki tare da miƙewa tsaye, "Munafiki kawai. Dama can kana son ta, iskanci ne kawai, amma kana so wallahi kake kaiwa kasuwa, tsami gaye kawai." Dini ya ɗago rikitattun idanunsa suka haɗa idanu da Ummi, ta yi masa gargaɗi da idanunta alamun kada ya sake ya ce komai. A hankali Dini ya ɗauki rikitattun idanunsa daga cikin idanun umminsa, ya mai da su kan Inna da ke tsaye tana faman sambatu da ɓaɓatu kala-kala, kuma duk cikin taron mutanen da ke zaune a falon babu wanda ya yunƙurin dakatar da ita daga maganganun da take. Zuciyar Dini cinkushe da haushi haɗi da takaicin Inna. Baƙin cikin ganinta ke sake nokuwa a ƙasar ransa yayin da ya shigar da zuciyarsa wani irin zafi da suya wanda take masa. So yake murje idanun shi tare da cire kunyar jama'ar da ke zaune a wajen. So yake murje idanun shi tare da cire kunyar jama'ar da ke zaune a wajen. Sannan ya zage kwanjinsa ya zabga mata rashin mutunci fiye da irin wanda ta iya. Amma ina, tuni idanun ominsa da ke yawo a kansa ya sa ya kasa aiwatar da komai sakamakon gargaɗinsa da take ta hanyar ƙwayar idanunta. Don haka da ya rasa yadda zai yi ya fanshe tarin wulaƙancin Inna gare shi, sai kawai ya shiga aikawa Inna da wani irin mugun kallo mai haɗe da harara, wanda ya sa ita kanta Inna da ke tsaye har lokacin sake jan haushin Dini da takaicin irin kallon ƙasƙancin da wulaƙancin da yake aiko mata da shi take. Kuma hakan ya yi sanadiyar ƙara hasalata, da haka a tsawata ta ce, "Ni dai na kallo na, ka wani tsare ni da waɗannan miyagun idanun naka masu kama da na mage, kana aiko min da kallon wulaƙanci, to ba da ni kake ba, da wannan uwar taka ta zaune kake, ehe." Ta ƙarasa faɗin hakan tana mai jan mugun tsaki a fili tare da soma ƙoƙarin kamo hannun Zinat. "Ke tashi mu tafi can sashe na, ko kya samu ki ɗan samu ki mai da jikinki, ki marmare daga wannan baƙaramar da kika yi." Inna ta soma ƙoƙarin miƙar da Zinat tsaye, yayin da Zinat ɗin kuma ta ƙi miƙewa, sai ma sake cure jikinta da ta yi a waje ɗaya, alamun babu inda za ta je. "Au ba za ki miƙe mu tafi can wajena ba, kin fi son ki zauna inda za a dinga miki izaya da tsotse miki jinin jikinki? Allah ya shirye ki Zinat, Allah ya ganar da ki. Dan zama da wannan mugun azalumin kaɗai ya isa ya sa jinin jikinki ya kafe ba tare da kowa ya sani ba. Ni tashi mu je da Allah." Juyin duniyan nan Inna ta yi da Zinat kanta tashi su tafi can fat ɗinta, amma ƙememe Zinat ta ƙi tashi. Gana haka ya sa Inna ta sake tunzura ta ci gaba da tsayuwarta tare da surfa musu masifa kala-kala, kuma har lokacin babu wanda ya iya cewa da ita komai. Big Daddy ne ya ɗan ɗago idanun shi yana duban sashin da Inna ke tsaye tana surfa masifa, ya zuba mata idanun kawai domin shi kansa Big Daddy ransa ya rasa me zai ce a cikinsa domin bai san me zai ce mata ba. Kusan minti 10 ya ɗauka yana kallonta ba tare da ya yi yunƙurin dakatar da ita ko ce mata wani abu ba, kafin daga baya ya gyara zamansa tare da numfasawa cikin tsantsan ladabi da laushin murya ya soma magana. "Dan Allah Inna, ki yi haƙuri ki tafiya ki a banki, tunda yarinyar nan ta nuna ba za ta bi ki ba." Sai da Inna ta taɓe bakinta tukun sannan ta ce, "Yo ai dole ka ce min na tafiya ta mana, tunda Fadila da ɗanta sun fi ni daraja da ƙima a idanunku. Duk irin wulaƙanci da kuma wulaƙanta min ya da wannan banzan yaron nata yi ba ku gani ba, sai na laifin za ku gani?" Big Daddy san bai damu ko jin mamakin abin da Inna ta ce ba, dan ya san kaɗan daga cikin aikinta ne, domin za ta iya faɗa fiye da abin da ya fi haka ma. Don haka Big Daddy bai damu da abin da ta ce bai ƙara kwantar da murya cike da girmamawa ya sake cewa, "Dan girman Allah Inna, ki yi haƙuri ki tafiya ki tare da yi wa yaran nan fatan alkhairi a rayuwa aurensu, tunda komai ya zo da sauƙi, saki ɗaya ne ya mata kuma ya maida ta. Duk ma da abin da Dini ya mata ai ba laifi ba ne tunda ita ta jawo kanta." Inna ta katse Big Daddy ta hanyar ɗaga masa hannu. "Dakata, ya isa ka, kada ka cika min kunne, na ji zan tafi, amma wallahi wallahi ka ji na rantse. Ko ka gaya wa wannan gantalallen ɗan naka ya kiyaye ni, kar ya kuma yin gigin kai hannun shi Da sunan sake taɓa min lafiyar jikata, domin ita ba jakar gidan ubansa ba ce. Big Daddy ya ce, "Shikenan, ki haƙuri, ki tafiya ki, zan gaya masa." Inna ta ce, "Da dai yafi, don wallahi idan ya kuma yunƙurin kai hannun shi jikinta ba yadda zan yi ba." Da ƙyar da Allah da lallashi Big Daddy da sauran mutanen da ke zaune a falon aka samu inna ta fice daga falon tana zage-zage. A hankali Big Daddy ya sake numfasawa tare da duban inda Dini ke zaune, ya haɗe fuska tamkar hadari, suna fuskantar juna. Tsawon lokaci Big Daddy ya ɗauka yana dubansa kafin daga baya ya masa faɗa sosai akan irin hukuncin da ya ɗauka akan Zinat ɗin, sannan daga ƙarshe ya bige da ya musu nasiha mai shiga jiki shi da Zinat akan su taru su zauna lafiya. Ya ce, "Ni na kai haƙuri akan laifin da Zinat ta aikata a gare ka. Haƙiƙa mun san bata kyauta ba, amma ka ɗauka dama can haka Allah ya rubuto, cikin da ta zubar maka ba masu rayuwa ba ne a doron ƙasa. Don haka ka yi haƙuri ku zauna lafiya, hakan kaɗai shine muradinmu da kuma kwanciya hankalinmu da na ummanku gaba ɗaya." Sauran ‘yan uwa ma kowa ya tofa albarkacin bakinsa, sannan jiki a sanyaye Dini ya ce ya ji tare da ya musu godiya, duk da ran nan nashi a ɓace yake, in yayi dubu to ya gama jagulewa. Da ƙyar ya samu ya ƙoƙarta ya miƙe tsaye don ƙoƙarin barin falon, har ya kai daidai bakin ƙofar fita. Cak ya ja ya tsaya, jikinsa har wani rawa yake yi sakamakon jin sautin muryar umminsa mafi soyuwa a zuciyarsa. "Ka je gida ka jira ni, gani nan zuwa yanzu." Jin yadda Ummi ta yi magana kaɗai ya san cewa ranta ya kai ƙololuwa a wajen ɓaci dangane da abubuwan da ke faruwa a tsakaninsa da Zinat. Kasa cewa komai yayi sai kansa da ya jinjina mata alamun yaji, sannan ya ƙarasa barin falon gaba ɗaya. Bayan kamar minti 20, zaune Ummi da Zinat suka tadda shi akan kujera one seater, hannun shi riƙe da waya yana daddannawa. A yadda yake operating ɗin phone ɗinsa zaka ɗauka kwata-kwata baya tare da wata matsala ne, balantana wani abu makamancin damuwa. Amma a haƙiƙanin gaskiya kallo ɗaya zaka masa kasancewa yana tattare da ƙunci mai tarin yawa. A fusace Ummi take kallonsa, ganin yadda haƙiƙance tamkar bai san da tsayuwar wasu halittu a wajen ba, yayin da gaba ɗaya ranta a dakule yake da abubuwan da ya dinga yi wa inna a gaban dangi, wanda inda wani ne ya sanar da ita zai yi abin da ya yi za ta iya rantsuwa da Allah akan share aka masa, amma sai gashi a gabanta komai ya faru. A hankali Dini ya ɗago rikitattun idanun shi da suka gama canza kala tsabar tashin hankalin da yake ciki, ya zuba wa Ummi yana kallanta. Gana haka ta sa Ummi sake haɗe ranta tamo don ba ta so ya kawo mata rainin wayansa da ya saba, sannan ta ci gaba da dubansa tare da cewa, "Ya yi maka kyau Dini, da duk ma abin da kai mani. Na gode matuƙa tun daga kan dukan min yarinya da kai tamkar ka samu baiwa, tare da haɗo min ita da takardar saki, har kawo abubuwan da suka faru a yau. Dan wulaƙanci ma yau kusan kwana 3 kenan rabanka da tako ƙafafunka zuwa cikin gidan nan, tsaba ka gama raina ne." Shiru ya still yana sauraron ta, ya kasa koda furta mata daidai da kalma ɗaya ce. Ummi ta dubi inda Zinat ke tsaye, wacce gaba ɗaya a tsorata take dangane da yanayin rayuwar da ta jefa yayyen nata da kuma ‘yan uwanta da iyayen nata a ciki. Ummi ta ci gaba da cewa, "Ai kin ga irin abin naki kuma irin abin da ake guje miki a cikin aurensa. Wahala da zaman kunci tattare da nadama su ne zalla a cikin auren Dini, amma kika nace akan kin ji kin gani, babu wani abin da zai faru sai alheri. To ai gashi nan kin gani, yanzu wa gari ya waya. Dubi yadda kika koma dan girman Allah, tamkar wadda aka haƙo daga cikin kabari. Da gani ba ma sai an tambaya ba, na san zaman haƙuri da kunci kike yi a gidansa, dan na san mai hali baya canza halinsa." Dini da ke zaune shiru tare da ci gaba da duban Ummi kawai ba tare da ya ce mata komai ba, dan ma rasa abin da zai ce mata yi, kuma yana son ta fahimce shi, ta san duk abin da take tunani a kansa ba hakan ba ne, amma sam ya kasa magana. Ummi ta sake juyowa inda Dini ke zaune suna fuskantar juna da shi. "Tambayar da zan maka yanzu nake son ka bani amsar ta da eh ko a'a. Dama can ba kai ne da kanka ka nemi auren Zinat a wajena ba?" A hankali Dini ya ɗaga wa Ummi kansa alamun shi ne ya fita yana son ta aura masa Zinat ɗin. Ummi ta ci gaba, "To yanzu dan ta zubar da ciki ne har ya sa ka iya mata irin wannan dukan mutuwa, kuma har da ikirarin za ka kashe min ita dan baka san ciwon ta ba?
Ko kana tunanin idan ka mata illa zan barka ne kai ma? Kai ga ka sarkin 'yan zuciya, madadin ka kawo magana gabana na san yadda zan yi solving ɗin matsalar ba tare da kowa ya sani ba, shine ka tirza ta tare da zartar da hukunci ta hanyar azabtar min da yarinya tamkar ka samu baiwa ko kuma jaka ko? Sai lokacin Dini ya ji wani kuzari ya zo masa, da haka cikin sanyin murya tamkar mai shirin zub da ƙwalla Dini ya ce, "Ƙwarai kwa First Love, na yi kuskure guda ɗaya na rashin sanan miki kafin zartar da komai, amma na roƙe ki, ki yi haƙuri. To amma saboda Allah, ta yaya zuciyata za ta yi sanadiyar barinta cikin ƙunci da cuta, alhalin na san amanar da kika damƙa mani a cikin tafin hannuna?" Dini ya faɗi haka tare da duban tafin hannun nashi da ƙwayar idanun shi. In dai akwai wanda na cuta, to ke ce da ban sanar maki da abin da ta mun ba kafin na zartar da hukunci na a kanta. Amma ki gaya min me ya kamata na yi bayan na kama ta dumu-dumu da laifin zuban min da ciki har sau biyu tare da shan maganin hana ɗaukar ciki sau ba iyaka. Cikin zafin rai ya kamo lips ɗinsa na ƙasa ya soma ciza da ƙarfi sakamakon hawayen da ya ji yana ƙoƙarin son zubo masa. Wani irin nauyin zuciyarsa yake ji, yana jin yadda ƙirjinsa ke masa zafi da ciwo tamkar an ɗaura masa dutse mai shegen nauyi a saman ƙirjin nasa. Da ƙyar ya samu ya ci gaba da magana. Mutane na gudun tsautsayi, amma ni na zauna da nawa tsautsayin ba tare da na sani ba. Ba ni da muradin yin abu guda biyu, amma na yi tunanin in dai tsautsayi ne ya hau kaina, to ita ma dole Zinat ɗin tsautsayi ya hau kanta. Ni muradina guda ɗaya kawai nake da shi, amma tunda ita ma ta cinna zuciyata gobarar da ta yi sanadiyar tarwatsa min zuciyar tawa, ta raba ni da abin da na fi so a rayuwata, to tabbas ni ma sai na nemo mai kashe min wannan wutar ta hanyar musguna mata. Ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Mun gode.